Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah bidiyon mu zamu muku bidiyo ne mai matuƙar amfani, mai matuƙar kyau, wadda duk wanda ya kalli bidiyon nan ina da tabbacin zai farin ciki sosai. Kuma ina roƙon da karka tara wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Ina roƙon idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka, kar ka manta da danna mana subscribe da latsa mana ƙararrawar sanarwa. Sannan kai sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga abokananka a duk social media da kake. Na gode. Wannan bidiyo ta yau tana da matuƙar muhimmanci ga kowa ya sani a ko'ina yake a duniya, a kowane gari yake, da kuma ko me yake yi a rayuwar shi. Ko ɗan kasuwa ne ko ba ɗan kasuwa ba, ko ɗalibi ko malami ko ma wane ne. So wannan application, wannan abu da muke so mu nuna muku gaskiya na da amfani sosai. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga mu nuna muku ko me muke so mu nuna muku. So abin da muke so mu nuna muku gashi nan an sa translate. Wani application ne wanda aka sa translate. Gashi mun shigo cikin application ɗin. Za mu ajiye muku link ɗin application ɗin inda za ku je ku downloading ɗinsa, sannan kuma za mu nuna muku inda za ku je ku downloading ɗinsa, kuma za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da application. Kamar yadda kuke gani, gashi mun shigo cikin application ɗin. Mataki na farko da nake so ku sani, idan ka zo misali kana son, misali yanzu ka tsinci kanka kai ɗan kasuwa ne, kana garin da ake magana da yaren Turanci, sai ya kasance ka tashi daga ƙasarku ka tafi inda ake magana da yaren Larabci, kai kuma baka iya Larabci ba, kana so ka je ka sai wani abu ko ka saro wani abu daga ƙasar ka kawo wata ƙasar. So don haka kana buƙatar wanda idan kai magana da Turanci zai san me kake yi, ya faɗa wanda ya magana, wanda yake jin magana da Larabci, shi kuma ya faɗa mar da Larabcin ya fahimta. Ma'ana wanda muke cewa kamar ɗan tsakiya, wanda yake zai yi wa mutum tafinta a Hausa daga wani yare ya zo a tsakiya, shi yana jin yaren Larabci da Turanci ya bayyana wa mutum biyu. Ko kuma misali kawai ka ga wani abu ko kuma ka haɗu da wani mutumi wanda shi yake so ya taimaka ma da wani ilimi, amma ba ka jin yarensa, ko wani irin yare ne. So don haka za ka so ka san me zai faɗa ma, kuma kai ma ya san me za ka faɗa mishi. Abubuwa dai da dama na rayuwa daban-daban zai iya faruwa, za ka so ka san ku yi mu'amala da mutane da dama, wanda yare, wanda mu'amala na rayuwa ba zai taɓa yiwuwa ba tare da yare ba. So don haka bari mu nuna muku wannan application. Shi wannan application ya ƙunshi wasu abubuwa da dama. Bari mu nuna muku kaɗan daga ciki. Na farko nan ga alamar kyamara nan. Idan ka latsa application ɗin ka danna allow a nan. So wannan amfanin wannan kyamara ba tare da mun gwada muku ba, idan ka ga wani abu, wani rubutu akan wata takarda wanda baka san fassararsa ba, kake so ka sani, zaka zaɓi yaren da kake so. Misali nan kun ga Turanci ne, zaka iya latsawa ka ce misali so kake fassara ma abin da kake so ka sani da Hausa. Misali mu da muke Hausawa, sai mu zaɓi Hausa, mu ci muna so wannan hoton ko wannan rubutun da yake kan takarda da mun ɗauki hoton shi ya koma mana da rubutun Hausa. So da ka shiga ka zaɓi Hausa ka latsa, zai koma rubutun da Hausa, ka fahimci me ake nufi. Ko kuma misali abin, misali yadda tsarin yake, bari in nuna muku yadda tsarin yake. Wannan shine yare na farko, ma'ana wannan shine yare na farko, wannan na biyu. To yare na farko shine misali idan ka ga takarda wadda take kunshe da yaren Turanci, sai ka zaɓi Turanci. To wane yare kake so rubutun ya koma a wayarka? Sai ka latsa ka zaɓi Hausa. Misali kana so daga Turanci rubutun da yake takarda wanda aka rubuta da Turanci ya koma Hausa, kana ɗaukar hoton ta gurin wannan hoton kawai zai koma Hausa ka karanta. Kaga kenan idan za ka karanta wani rubutu ko wani littafi wanda baka san fasararsa ba, ko kaga wani shafi a wani littafi kake so ka san me ya kunsa, kawai kana ɗauka ka ɗauko wayarka ka shiga wannan application ɗin, kana ɗaukar hoton gurin ka zaɓa. Misali in rubutun da Turanci ne, Sai ka zaɓi Turanci, in Larabci ne sai ka zaɓi Larabci. Kana zaɓa sai ka ɗauka, sai ka ce kawai ya mayan ma da shi a gurin zaɓi na biyu Hausa ko yaren da kake so. To wannan kenan. Sai abu na biyu, conversation, ma'ana tattaunawa. Shi kuma tattaunawa abu ne mai matuƙar sauƙi. Misali yanzu, a sa misali a ce ni Turanci nake yi misali. Idan Turanci nake yi, ina so in magana da Turanci, wanda za mu yi mu'amala da shi kuma ya Larabci yake ji. Idan ya tashi zai magana da Larabci, idan ya magana da Larabci za a faɗa min da Turanci. Misali nan kun gani, gashi nan an sa Turanci, kuna ganin Turanci nan gashi. Ina latsa wannan abin da yake mammotsi yake fito da rubutu yanzu akan screen da kuke gani. Ina latsawa.
سوبر ماركت على سيارات ألباني من ماسالا دوسا ماسالا تشيني.
Ina latsawa misali, ina latsa wannan abin, bari in gwada muku dai. Gashi nan an sa Turanci. Good morning.
صباح الخير.
Kun ga kenan idan na haɗu da wanda yake magana da Turanci, da Larabci kai, ina cewa good morning, na latsa gurin da yake da alamun Turanci, kawai zai faɗa min ina nufin sabahul khair. Shi ma misali idan shi ne yake jin Larabci kaɗai, ni kuma Turanci nake ji, kawai zai zo ya latsa nan gurin da aka sa Arabic. Sabahul khair. Sabahul khair.
Good morning.
Yawwa, kun ga misali shi ma ya yi magana da Larabci, shi kuma abin ya faɗa masa da Turanci. To ta wannan hanyar da ka je gurin wanda za ku yi ma'amala ko kasuwanci ko ba ka buƙatar wani ya san sirrinku ko ya san me ka zo da shi, tunda wanda zai zo ya muku tafinta nan zai iya yiwa ma yana da alaƙa da wasu barayi ko wasu macutan da za su bi su cutar da kai. So kawai sai ka latsa nan, kana latsawa shi kenan zai fassara ma abin da kake so ka fahimta. Kaga wannan abu ne mafi daɗi, mafi sauƙi. Kun gani, kowane yare za ka iya zaɓa. Kuna gani, za ku zaɓi yarurruka da dama. Sai abu na gaba shi kuma transcription. Kun gan shi nan. Shi transcription wani abu ne wanda za ka magana sai ya dinga rubuta ma. Amma dai wa'innan guda biyun sun fi kowanne muhimmanci, da wanda za ka ɗau hotonsu na farko kenan, da wanda kuma za ku yi live conversation, za ku yi magana ta kai tsaye da mutum da kai da shi, ya ka faɗi abin da kake so ka faɗa da wani yare daban, wayar speaker wayar ka ta faɗa ma abin da kake nufi da yaren da yake ji, shi ma ya ma bayani da yaren da yake ji yake yi, wayar ka ta faɗa ma abin da yake nufi da yaren da kake ji. Wannan abin yana da matuƙar amfani. Ina fatan bidiyon nan ta matuƙar burge ku. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon nan, da liking, da subscribing, da danna ƙararrawar sanarwa. Zan nuna muku kuma yanzu abu na gaba, zan nuna muku inda za ku je ku yi downloading ɗin application ɗin da suna application ɗin. Abinda za ku zo nan Google Play Store. Kuna shiga Google Play Store gashi, sai kawai ku sa Google Translate. Za ku gansu da yawa. Wannan shine application ɗin gashi, za mu latsa. Za mu nuna muku gashi yadda za ku gane shi. Mutane miliyan 7 ne suka yi sharhi a kansa, sannan mutane miliyan 500 ne suka yi downloading ɗin application ɗin. So wannan shine, za mu ajiye muku shi a gurin link da gurin description da gurin comment. Za mu ajiye muku link ɗinsa. Kun gan shi na Google Translate. Na gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Kar ku manta da yin liking ɗin wannan bidiyon da kuma ajiye mana duk wani tambaya ko sharhi da dai abin da ya shige muku duhu a cikin wannan bidiyon da muke muku, da bidiyo da za mu da kuma bidiyo da muka yi a baya. Na gode.